Tun a watan Afrilun shekarar 2024 ne hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya ta ƙara kuɗin wutar lantarkin ga kwastomomin da ke rukunin Band A daga Naira 68 zuwa Naira 225 a kan kowanne kilowatt. Ko da yake a watan Mayu an ɗan rage kuɗin ya zama Naira 206, farashin da aka ci gaba da amfani da shi har zuwa watan Mayu. A Gombe, masu amfani da wutar na ci gaba da kokawa kan yadda suka kasa amfani da wutar, abin da ya janyo suke takaitawa ko ma gujewa amfani da wutar sabida yanayi na rayuwa.
Sunana Umar Usman, ina zaune a Yarwa Gana. Maganan cire tallafin wutar lantarki ya jawo mana koma baya da wasu abubuwa da yawa. Da dai direct ne NEPA. In an zo za a kawo bill, za mu raba mana mu ɗauki kuɗi mu bayar. Yanzu kuma an kawo mana kati. Mitan katin nan yanzu da ake bamu, ba ma iya sayan ta ma na wata guda. Na sati ne, wani kwana 2, wani kwana 3. Sannan kuma amfani da hita da dutsen guga duka dai mun rage. Muna sayan gawayi, an koma charcoal. Murhun gawayi ake saya yanzu a koma kamar risho, risho ɗin ma kananzir baya samuwa. To dai abubuwa dai mun rasa me yake faruwa a ƙasar nan. Gwamnati dai ta cire komai nata ta riƙe.
Sunana Shehu Usman Bello Herogana Wudil. Batun maganan ƙarin wuta da aka yi a Najeriya, gaskiya talaka yana cikin uƙuba. Don saboda dalili ga uƙuban da yake ciki na talauci a ƙasa, ga kuma an zo an ƙara masa kuɗin wuta. Kuɗin wutan nan wanda da in ya siya kamar na ₦1,000 yakan yi kwana 3, yanzu in ya siya na 2,000 baya wuce masa kwana 1, kwana 2 ya ƙare. Saboda hakan nan a matsayin talakawa da muke da su a Najeriya, ya kamata shugabanni su duba su gani, su ga me ya kamata a yi. Ga uƙuban talauci, ga uƙuban rashin kuɗi. Saboda haka ya kamata a duba wa talaka, a tausaya masa, shugabanni su tausaya wa talaka.
Baya ga magidantan, masu sana'o'i a ɓangare guda sun koka kan yadda suka ce farashin wutan da aka ƙara ya tilasta musu ƙara farashin ayyuka ko ababen da suke sayarwa a shagunansu, inda wasunsu kamar Malam Mubarak suka daina amfani da wutar kwata-kwata a sana'arsu.
Sunana Mubarak, ina sana'an caji da POS da ture-ture da sauransu. Sannan da na fara aiki da wutar lantarki sakamakon yanayin caji da ake yi na unit na wuta kuma da kuma rashin wutan, sai an fara caji wuta ya ɗauke da sauransu. In an tada janareto mai yayi tsada, shi yasa muka koma sola, muka canja tsarin da muke ciki saboda yanayin tsadar rayuwa da ake ciki da tsadar wutar lantarki da ake fama da shi.
A baya-bayan nan dai Majalisar Wakilai ta ba da umarnin rage kuɗaɗen wutar lantarkin don sauƙaƙa rayuwar jama'a, umarnin da har yanzu ake jira a aiwatar da shi. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.